Ba mi bel géttam ci Sénégal booba bis ñëpp yem nañu ci Sidi Barham. Xanaa xamuñu ne Yàlla ko tànn Sidi Barham, def ko muy bàyyi ruuxu yi fii ci àddina. Sidi Barham, Sidi Barham Ñas, Sidi Barham, Sidi Barham, gëm leen ne kii ay mbiram du.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikas salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Yau Juma'a 11, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 1446, wanda ya daidai da 9 ga watan Mai miladiya 2025. Za mu ci gaba da sauraron karatu a wannan zawiya ta mai albarka, zawiyar Maulana Sheikh Ibrahim Mansur Imam a Kaduna, wanda ke nan Kabala Road. Za mu yi abin magana wajen Alhaji Aminu Muhammad domin ya buɗe mana taron da addu'a.
فاتحة مع صلاة الفاتح. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillah, yan uwa, kamar yadda ba manta ba, wancan satin da kuma satin da ya biya masa, shi ya fara mana karatu a cikin abubuwan da suke ƙiƙasar da zuciya da kuma abubuwan da suke tausasa zuciya, wanda alhamdulillah yau shehu zai ci gaba da wannan karatu a cikin abubuwan da suke tausasa zuciya. Kuma kamar yadda ake gani akwai baƙi wanda muke suka halarci wannan mazauni. Insha Allah bayan an gama karatu za mu ji wannan baƙi wanda suka halarci wannan mazaunin. Karamkullahu, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تبارك وتعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ هدري لنا بهذا المهدر والتعاطف بنظرة تأتي لنا بالزفر. يوم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.
زادكم الله مغفرة وفيدة ورحمة.
آمين.
وتوفيقا وسترا ورعاية.
آمين.
Idan ba a manta ba satin da ya wuce, Maulana Sheikh Ahmad Tijani sahibul qurbi wat tadani sakana Allahu min faidi madadihi bi azamil awani yana gaya mana cewa a cikin tsoron Allah akwai abubuwa guda biyar. Ko ba haka yace ba? Yana mana bishara cewa mu ji tsoron Allah. Sai ce a cikin tsoron Allah ɗin nan akwai abubuwa guda biyar. Na farko shine yusrun min kulli usrin, yusrun min kulli sa'abin, ko yusrun min kulli usrin. Wato in kana tsoron Allah za ka samu sauƙi a cikin dukkan tsanani. Tsananin nan kasuwa ce, tsananin nan cikin gidanka ne, iyalinka ce take hura ma wuta, a'a tsananin nan makwabta ne suka addabe ka, a'a tsananin nan abokai ne ko makiya ne. To duk dai Shehu Tijjani Allah ya kara mar yadda ya ce a cikin tsoron Allah duk inda tsanani yake sai kaga ƙofar sauƙi. Na biyu ya ce makharajun min kulli diqin. Duk inda ka shiga sai kaga ƙofa ta kulle, to tsoron Allah zai nuna ma lungun da zaka fita. Makharajun min kulli diqin. Sannan Shehu Tijjani Allah ya kara marsa yadda ya ce In ka ji tsoron Allah za ka samu ma'iyyatullahi, ma'iyyatullahi, wato ma'iyyar Allah tabaraka wa ta'ala ta fi komai. Kuma kowace gaba aka zo sai Shehu Tijjani ya kawo aya. Misali da ya ce a cikin tsoron Allah akwai yusrun min kulli sa'abin, sauƙi a cikin dukkan tsanani. Sai ya ce Allah tabaraka wa ta'ala ce wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra. Duk wanda ya tsoraci Allah, to Allah ta'ala zai sanya sauƙi a cikin lamarinsa. Da ya ce makharajun min kulli diqin, mafita a cikin dukkan kunci, sai ya ce wa man yattaqillaha yaj'al lahu makharaja, makharaja. Duk wanda ya tsoraci Allah, Allah tabaraka ta'ala zai sanya mafita a cikin lamarinsa. Da ya ce duk mutumin da ya ji tsoron Allah zai samu ma'iyyatullahi azza wa jalla bil i'anati fi kulli matlab. Sai ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ko ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha, ko wa man yattaqillaha. A ba wa alamu anna Allaha ma'al muttaqin ba. Inna Allaha ma'al ladzina taqaw wal ladzina hum muhsinun. Allah tabaraka ta'ala yana tare da waɗanda suka tsorace shi, waɗanda suke aikata kyawawan ayyuka. To sannan sai Shehu Tijjani ya ce kuma duk wanda ya ji tsoron Allah zai samu furƙani, wato wani irin haske ne da yake rabe tsakanin ƙarya da gaskiya. Ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha, ko man yattaqillaha yaj'al lahu furqanan. Wanda ya tsoraci Allah, Allah zai sanya haske a cikin zuciyarsa, zai riƙa gane haske, zai gane duhu, zai gane gaskiya, zai gane ƙarya, zai gane kyakkyawa, zai gane mummuna a ciki duka. Sannan sai ya ce na ƙarshe na biyar, duk mutumin da ya ji tsoron Allah zai samu al'ilmu bima la ya'lam, ko al'ilmu bima la ya'lam, sanin abin da bai san shi ba. To a wancan satin abin da Shehu Tijjani Allah ya ƙara mar yadda ya gaya mana kenan, za mu tashi karatu.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Na'am.
Wa sallallahu ala nabiyil karim.
Tsiran Allah da aminci su tabbata bisa annabi wanda yake mai girma.
Qultu.
Allah ya ƙara mar yadda, Shehu Tijjani ya ce sai na ce.
Wa kaza fi dardi shaytan.
Hakanan kuma haka ne ko?
Na'am.
Ya ce bayan na karanto muku cewa soyayyar Allah tabaraka wa ta'ala tana da abubuwa guda uku. Duk mutumin da yake so Allah ya so shi, to abubuwa guda uku zai yi sai Allah ya so shi. Na farko, ya so Allah ɗin. Na biyu shine ya bi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin dukkan motsinsa da zance da aiki da hali. Na uku, ya zamanto cikin tsarki cikakke, tsarkin ruwa, tsarkin turɓaya, tsarkin zuciya daga barin ƙazaman ɗabi'u, sannan kuma tsarkaka daga ganin duk abin da ba Allah ba, wanda shine babban. To sai a ƙarshe sai Shehu Tijjani ya ce to ni kuma na ce waƙa zafi ɗardi shaiɗani. Hakanan kuma a cikin korar shaiɗan, idan mutum yana son haka, waye bai so ya kori shaiɗan? Kowa yana so ya kori shaiɗan, shaiɗan ya rabu da shi ko? Dan shi ke sa mu saɓan Allah ai. Shi ke kawo mana dukkan fitina. To sai Shehu Tijjani Allah ya ƙara mar yadda ya ce haka nan ga duk mutumin da yake so ya kori shaiɗan,
Ma taqaddama
tare da dukkan abin da ya gabata na daga ayoyi da hadisai, to abin da zai yi shine bilju'i.
Na'am.
Duk mutumin da yake so ya kori shaiɗan ma'ama ta kaddama, tare da abubuwan da suka gabata a baya na ayoyi da hadisai da muka yi ta kawowa, to sai ka rasa yadda za ka yi, kai ba malami ba ne, balle ka yi amfani da ayoyin Alkur'ani ko kuma ka yi amfani da hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai Shehu Tijjani ya ce abin da za ka yi in kana so ka kori shaiɗan da gaugawa, to ka riƙa kula da cikinka, kar ka dinga cin abinci sai ya zo makogoro, an gane ko? Ka ringa zama da yunwa.
Yunwa kuma ta dan Allah ba dan talauci ba. Ka sa akwai wanda shi yana zama da yunwa ne dan babu. A wannan ai dole ne, dole ya zauna da yunwa. A ga komai da komai, amma sai ka riƙa yin azumi. In an sha ruwa kuma ka ci daidai. Kar ka ce wallahi rana ta da ke ni yau na jin yunwa, wallahi sai na rama. Kar ka yi haka. Ka ci ɗan daidai, sannan in za ka sha ruwa shi ma ka sha daidai. So ake komai ka yi ɗan daidai. Abinci ka ci shi daidai, abin sha ka sha shi daidai, bacci ka yi shi daidai, sha'awa ka yi ta daidai. Duk ba a so ka wuce gona da iri. Ba a so ka wuce gona da iri a wurin cin abinci, ba a so ka wuce gona da iri a wurin shan ruwa, ba a so ka wuce gona da iri a wurin bacci, ba a so ka wuce gona da iri a wurin sha'awa. Wannan shine zai baka abubuwan da ake wanda su sufayen suke so almajirin su ya tafi akai. In ba ka ba to shikenan sai dai mutum ya ta yin rayuwa kawai yadda ya ga mutanen gari suna yi. Su ko mutanen gari Allah ya gaya mana walakin na aksaran nasu la ya'lamu. Mutane kawai ba san ma me suke ba, yi kawai suke. Mun ga ana yi kawai. To shine Shehu Tijjani ya ce to duk wanda yake so ya kori shedan to ya sani da yunwa ake korarsa, da yunwa ake korar shedan.
Faqad qala sallallahu alaihi wa sallam.
Sai Shehu Tijjani Allah ya kara mar yadda ya ce na san wani zai tafi gida yana ce a to ya za a ce da yunwa ake koran shedan, ai sai mutum ya kamu da ulcer ko? Sai ya ce ba ni na faɗa ba, hakika manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a cikin hadisin Bukhari da Muslim daga Anas ɗan Malik, Allah ya ƙara mar yadda, da Safiyatu bintu Huyay, Allah ya ƙara musu yarda baki ɗaya, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce
inna shaytana, yajri,
cewa shedan yana gudana a cikin jikin ɗan adam, a cikin magudanar jini, yana bin jijiyoyi.
min ibni adama, majra dami, fil uruqi,
Kaji fa, wai shedan duk wata jijiya a jikinka inda jini yake yawo to manzo Allah ce shedan yana bi ta wurin. Duk inda jini yake motsi a jikinka to shedan yana iya kurdawa ya dinga shiga ya sa maka idan ka ce kalli kalli, kunnen ka ji ji ji, hanci shaki shaki, harshe faɗi faɗi, hannu taɓa taɓa, ƙafa jeki jeki, farji shiga shiga. Duk shedan ne yake yawo a cikin jikin mutum ya dinga sa mai wannan. To shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce
fadayyiqu masalikahu,
to ku kuntata magudanar jini, wato hanyoyin da shedan yake bi ya shiga cikin jikin mutum. An gane ko?
Na'am.
Tunda dai shedan yana bin jijiyoyin jini ya shiga cikin jikinka ya sa ka saban Allah. To sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fadayyiqu masalikahu bil ju, ku kuntata magudanar jini da yake yawo a cikin jikinku ta hanyar zama da yunwa, shine yawan azumi. An gane ai. Shi yasa da zaka ga manyan bayan Allah sun sa azumi yana daga cikin rukunnan walittaka guda huɗu. Duk mai so ya zama wali to yunwa tana cikin hanyoyin. Ita wilaya abubuwa guda huɗu su ne rukunnanta. An gane ko? Asumtu wal ju'u was saharu ko wal uzlatu. Ka daina magana da yawa, ko me za a faɗa ka dinga aunawa in za ka yi magana. Alamu ne na walitta. Asumtu kawaici, sannan alju'u zama da yunwa. Wani lokaci ko an samu abincin ma a ba wani kawai. Abin da ba a so shine yunwar da za ta iya hana ka ka miƙe. In dai za ka iya miƙewa, in ka samu ba wanda shi ba zai iya miƙewa ba ya ci. Da wannan ne za ka iske sai ka ga wali ya yi sati bai ci abinci ba, wani sai ya wata. To in ka ba wanda ba hanyarsa ba ne labari sai ce wallahi ƙarya ne. Da ban taɓa gwadawa ba wallahi zan ce ƙarya ne. 91 na jin labarin saumul Wisal. To ba a yinsa sai da izini. Sai na je na nemo na kwana uku, kaɗan ya rage mutu. Wallahi malam, na ce kar a kawo min abinci, kar a ko gifta za a yi ta ƙofar da nake a gifta a hankali, ban san jin motsin kowa. Ina so in ji kamar halitta Allah duk kowa ya mutu, shiru kawai.
Kawai na shiga kwana ɗaya, kwana biyu, ranar na ukun sai na nemi in kasa tashi. Akwai wata dattijuwa kakanmu sai da umma, ita ce matar Sheikh Awal Siraj. Tare suka zauna a Kaula da a wurin Shehu radiyallahu anhu. Mijinta yana daga cikin waɗanda suka koyar da 'ya'yan Shehu radiyallahu anhu. To sai ta kira wata jikata ana ce mata Asma'u, sai ta ce ke ki dafa bawan Allah na abinci ki kai mai. Sai ta ce wai biki ji abin da ya ce ba? Ta ce rabu da shi, yanzu ya fara, je ki dafa ki kai mishi abinci. Ni kuma ina can ciki ina roƙo Allah kawai mutu. Ba sai na ji an aje kwano ba, ƙaran kwanon kawai ya fi min komai na duniya daɗi. Wallahi ƙaran da na ji da aka aje shi na ji wani irin daɗi ga. To da ta wuce sai na buɗe ƙofa na zaro kwano na shigo da shi ciki. To a hankali a hankali har na zo zan iya kwana 7. Har na zo ma dan ban ga abinci ba, ba zan tambaya ba. Abinci bai daga cikin matsala ta ne. So idan kana so ka ringa jin motsin abubuwan da ke yawo a daura da kai, dole sai da yunwa. Dan su ba sun ce mallam ya faham sariral bab wala danina zubab falaysa min ulil albab. Duk mutumin da aka buɗe ƙofa ƙiƙi bai gane abin da ta ce ba, ƙuda ya kewaya da shi wiwi bai ji ba, in ana maganar ma'abota hankali kar ya sa kanshi. To su sufayen shi yasa za ga mutum ya haddace ilimai duka amma ya shiga ɗaki ya kulle, kai ta mamaki, ya wannan zai haka? Yana so ya samu wasu ilimai ne wanda yake bayan halitta duka, ba wannan na wa'azi ba, ka faɗa wancan ya faɗa, watakila ma har ya zazzage kan ana yi. Sai su shiga ciki su kulle ƙofa su manta da halitta. Ba kwa mamakin Shehu Tijjani Allah ya ƙara mar yadda, shekararsa 7 ya haddace Alƙur'ani, shekara 20 ya zama mufti. Amma ka taɓa ji ya je wani anguwa ya je na wa'azi? Kansa yi wa wa'azi kawai. Da ya gyaru sai su Ali Harazimi suka biyo shi, su Damrawi, Damrawi duk awa sai ya ga annabi. So 24 ke ganin annabi kullum. Shi ya rubuta Yaqutatul Mutaj fi salati ala sahibil mi'raj. Da'awa annabi ke tashin shi bacci. Shekararsa 33 ba ya bar duniya. Manzo Allah ke tashin sai ya ce tashi tashi je kai alula kai nafila, alfijir ya kusa ketowa, tashi. Dama sharifi ne, sai ya tashi ya je ya alula. Asalinsa yana bin irin ma'abota asraru asrarun nan masu son irin harkokin tsubbu tsubbun nan. Sai Shehu Tijjani ya hana shi. To da ya hana shi, ya ɗora shi akan wannan layin, yana azumi, yana zikiri, yana azumi, ya hana shi kallon aibin mutane. Ce ko ka gani ka rufe bakinka, ba abin da ya dame ka da su, yi ta kanka kawai. To yana kan wannan sai manzo Allah ya fara zuwa. Har sai da ta kai ma wata rana ya fara jin shi ma ya kai. Sai manzo Allah ce masa laula mahabbatika littijani ma ra'aitani. Yaro ka ba a hankali, kar kai jayayya da wanda suka dora ka akan hanya. Yace ba dan soyayya ka da tijanin nan ba da baka ganni ba. To ka gani ko? Saboda haka ana so in har kana so ka ji abubuwan da ake ji kuma kana so ka samu tsarki yadda ya kamata, to ka kuntata jinin jikinka dan ta nan shaidan yake bi ya shigo. Inna shaytana yajri min ibni adama majra dami fadayyiqu masalikahu bil ju. Ku sani cewa shaidan yana bin jikin mutum, yana bin magudanar jini ta jijiyoyi. Sai annabi ya ce ku kuntata inda shaidan zai shigo da yunwa, shine azumi.
Na'am.
An gane ai.
Na'am.
To
Wa man arada islaha a'malihi.
Shehu Tijjani Allah ya ƙara mar yadda ya ce wanda kuwa duk yake so ya gyara ayyukansa su zamanto ayyuka na gari,
Wastiqamatahu ma Allah azza wa jalla.
kuma yake so ya daidaita al'amuransa na addini da na rayuwa su riƙa tafiya daidai tare da Allah. Ai duk muna so ko?
Na'am.
Ko akwai wanda bai so? Dukkanmu muna so mu ga mun gyara ayyukanmu, ko muna so mu ga mun daidaita ayyukanmu na addini da ayyukanmu na rayuwa, ya zama addininmu yana tafiya tare da Allah, rayuwarmu tana tafiya tare da Allah, ba mu karkace ba. Sai Shehu Tijjani ya ce to duk wanda yake son wannan ya kasa kunne da kyau ya saurare ni.
Na'am. Wa salaha af'alihi.
Fa alaihi bi taqwallahi azza wa jalla. An gane ko?
Na'am.
Duk mutumin da yake so ya gyara ayyukansa kuma ya daidaita al'amuransa na addini da na rayuwa su riƙa tafiya daidai, To fa alaihi bi taqwallahi azza wa jalla. Ine masa wasiya ya riƙe tsoron Allah mai girma da ɗaukaka.
Na'am. Wa salaha af'alihi.
Ka gane yadda karatun yake?
Eh, na gane.
Yawwa.
Na'am.
Kamar misali Shehu Tijjani yana so ya gaya maka ne cewa duk mutumin da yake so ya gyara ayyukansa kuma ya daidaita cikin lamarin addini kafa biyu daidai bai bauɗe ba, to bari in gaya maka ka riƙe abubuwa guda huɗu.
Na'am. Na'am.
Abu na farko shine ya gaya maka yanzu.
Na'am.
Wa salaha
Wa salaha af'alihi.
Ya gyara ayyukansa, ko kuma wa islahi af'alihi.
Na'am.
Ya gyara ayyukansa.
Na'am.
Ka gane ko?
Na'am.
Ya kyautata gyaran ayyukansa.
Na'am.
Ta yaya?
Bi Allah ya takallama illa fi daruratihi.
Shine Shehu Tijjani ce kar ka dinga magana sai maganar da ta zama dole. Duk maganar da bata zama dole ba kai shiru kakka yi ta kawai. An gane?
Na'am.
Kakka dinga yin magana sai maganar ta zama dole. Shine ta hanyar da wato za ka riƙa gyara al'amuranka, to shine maganganunka su zama takaitattu. Maganganunka su zama takaitattu. Lokacin da Shehu Tijjani ya fara rayuwa yana 24 hours bai ce komai ba, bai ce uffan ba, uffan, sai dai zikiri, salati, karatun Qur'ani. Har shine ta kai ma zaka je na ce annuru a haraka kalbi, annuru a haraka kalbi, annuru a haraka kalbi. Saboda in mutum yana yawan zikiri, yana yawan salati, yana yawan karatu, bai gulma, bai tsegumi, bai batsa, bai shiga harkar mutane, to za ka dinga jin wani irin ilimi yana tokare zuciya kamar zai fito ta baki, sai dai ba abokin zance. Dan irin ilimin da suke ji ba irin ilimin wa'azi ba ne. Abu Yazid al-Bustami lokacin da ya kai wannan sai ya lulluɓe kansa da daddare, sai ya fito daga ɗakin halwa, sai ya shiga daji, yi ta magana, itatuwa na faɗuwa, itatuwa suna faɗuwa, duwatsu suna fashewa in sun ji irin maganganun. Saboda in an gaya wa mutane su kareta za su, sai ma su kafarta ga, ko kuma ma su je su ma kazafi ko su ma sharri, saboda ba layin su ba ne irin wannan maganganun, ba layin su ba ne. Irin karatun da ake samu cikin azumi da zikiri da qiyamul laili da tafakkuri da muraqaba, ko malamai ba za su gane ba, balle wanda ba su ba. Wallahi sai wanda ya biyo hanya kawai shi kadai zai gane me ake faɗi. In ba ka ba malamin ya zai ce kai duk ƙarya ne da Allah, bayan ga aya kaza ta ce kaza, ga hadisi kaza ya ce bai san a cikin hadisan da ayoyin aka ɗauko cikin azumi ba. Shi kuma ya ci, ya ci, ya ci, ya ci na wani ma, ta ina zai gane wannan maganar da ake? To shi ne abin da Shehu Tijjani Allah ya ƙara mar yadda yake gaya mana a nan, bi Allah ya takallama illa fi daruratihi.
Na'am.
Eh.
Wala ya takallama illa fi ma ya'anihi.
Sannan kuma wala ya takallama, kada ya yarda ya riƙa tsoma bakinsa a cikin duk wata magana wadda take mara amfani, shine ma la ya'ani. Misali, ka dinga ba da labarin motoci, labarin gidaje, kuma kai baka da sana'a, baka da sana'a, baka da kuɗi, ba kuma ka zauna a ta labarin motoci da kai, ko kuma a ta labarin gidaje, ko kuma a ta faɗin wasu harkoki manya na kasuwanci. To irin wannan ne in yayi yawa sai ga mutum yana ɗabi'ar da baya yi, sata. Saboda duk firar da ake gama yau da gobe tana shigarka, sai ka yi kwaɗayin harkar ko menene. In dai za a dinga baka labarin kuɗi, kuɗi, kuɗi kullum, kuma baka da harkar yi, in Allah da wata sai wani ya aje ka ɗauki. Saboda haka ba a so kai magana kuɗi sai wanda kuke sana'a da su, business. Kullum ina gaya muku a nan, ina cewa ko a zawiya kuke wazifa da mutum, in ba sana'a kuɗi ba, kar ka kuskura ka ɗauko mai maganar harkar ka. Ba a yin magana da mutum da harkar da ba harkar shi ba ce. In kuna kasuwanci ku yi maganar kasuwanci, in kuna wazifa ku yi maganar wazifa kai da shi, in kuna karatu a yi maganar karatu. In kuma kana halwa, ɗan uwanka yana halwa, to a zo a zauna a yi maganar kashafi da fatahi, za ku gane juna. Amma kana kawo maganar karatu, wanda yake karatu kuma a kawo mai maganar karatu, wanda yake kasuwa a kawo mai maganar kasuwanci, wanda yake neman aure a yi maganar aure. To haka ake aje komai akan inda yake.
Qala Allah ta'ala.
Shehu Tijjani ce ba ra'ayina nake gaya muku ba, Allah ta'ala madaukakin sarki ya faɗa a cikin suratul Ahzab aya ta 70 ya ce:
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. صدق الله العظيم.
Sadaqallahu alazim. Na'am.
Ya ayyuhal ladhina amanu taqullaha.
Allah Tabaraka wa ta'ala ce ya ku waɗanda suka yi imani da Allah da manzansa, ku tsoraci Allah.
Wa qulu
Wa qulu, ku riƙa faɗin magana.
Qawlan sadida.
Ƙaulan sadida, magana ta gaskiya madaidaiciya. Kar ku dinga faɗin ƙarya. Ka kai akwai gaskiyar da ko gaskiya ce ma kar ka faɗe ta. Gaskiya ce amma za ta cuci mutane. Kar ka faɗe ta. Ka faɗi gaskiyar da za ta amfani mutane, ba gaskiyar da shi yasa Imamu na Malik, Imamu Darul Hijra, da yawa za a tambaye sai ka ji ce bai sani ba. Wallahi ba wai bai sani ba ne, ya sani. Amma mai tambaye bai dace da amsar ba. Sai ce Allahu alam, Allahu wa rasuluhu alam. Allah da manzansa su ne mafi sani. Ka je gaba, ni ban san wannan tambayar ta. Saboda haka ya ku waɗanda suka yi imani da Allah da manzansa, ku tsoraci Allah, ku riƙa faɗin magana ta gaskiya madaidaiciya. Sai yusli lakum.
Yuslih lakum a'malakum.
Sai ya daidaita ayyukanku, ya daidaita muku ayyukanku, wa yaghfir lakum zunubakum, kuma ya gafarta muku zunubanku. To ku yi mamaki yan uwa, a cikin wannan aya Allah Tabaraka wa ta'ala yana nuna mana cikin cewa wai aikinka ba zai gyaru ba sai maganarka ta gyaru. Ana ganewa? Aiki ba zai gyaru ba sai maganarka sai ta gyaru, sannan aikinka ya gyaru. Shi yasa za mu ji a hadisi Annabi alaihi salatu wasallam yana cewa wai kullum garin Allah ya waye, duk gaɓoɓi suna zuwa gaban harshe su durƙusa. Ido zai zo, hanci zai zo, kunne zai zo, hannu zai zo, farji zai zo, ƙafa za ta zo, za su durƙusa a gaban harshe. Ɗan ƙaramin nan fa duk gaɓoɓinka sai sun zo gaban shi, daga wayewar gari za su zo su durƙusa a gaban shi. Annabi ya ce me suke gaya mai? Wacce suke ittaqillaha fina ayyuhal lisan, ittaqillaha fina ayyuhal lisan. Ka ji tsoron Allah a cikinmu ya kai shugaba harshe, shugaba mai girma, malam harshe, don Allah ka ji tsoron Allah. Ido zai gaya wa harshe haka, kunne zai gaya mai, hanci zai gaya mai, hannaye, kafafuwa, farji, duk za su gaya su ce don Allah ka ji tsoron Allah, kaga abin da kai jiya ko don Allah yau kakkai, kaji? Harshe, don Allah ka ji tsoron Allah, kaga abin da kai jiya, don Allah yau kai shiru, kaji? Sai ya ce ba komai, ba komai, ba komai. Shi yasa saboda tausayin mu da Allah yake ji fa bai fito da harshe a fili kamar yadda ya fito da sauran gaɓoɓi ba. Da ya halicce shi sai ya saka shi a prison, shine baki. Ya kawo padlock, haƙora, ya datse shi a ciki. Amma in ya daɗe zaka ga ya dame ka a ciki. Ka sa abin da yake cewa dan Allah ka bari in sha iska. Wallahi abin da ke faɗi kenan. Zaka ga yana ta motsi a ba, dan Allah ka bari in sha iska. In ya matsa ya matsa, ka ce to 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 ba laifi, minti biyu, minti biyu, yana leƙowa zaka ji an fara inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya ɓaro ta, ya kashe aure, ya raba abokai, ya lalata al'amura, ya yi ƙage, ya yi ƙazafi, ya yi yarfe. Harshe haɗari ne. Saboda haka Annabi ya ce kullum garin Allah ya waye, gaɓoɓi suna ce masa ittaqillaha fina ayyuhal lisanu fa innaka in istaqamta istaqamna wa in iwajajta iwajajna. Wallahi harshe in ka gyaru duk za mu gyaru, wallahi in ka karkace duk sai mun ɓace. Saboda haka idan kana so tsoron Allah ya tabbata a gare ka, to ka kiyaye harshenka, ka dinga faɗin magana wadda take ta gaskiya. To sai ka zamanto kana daga cikin bayin Allah wanda za su iya ɗaukar amanan Allah. Domin in kana karanta Alkur'ani ka zo daidai wannan ayar, ba za ka karanto ta ba? Me Allah ya ce? Ya ce ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum. Sai ya ce wa man yattaqillaha wa man yuti illaha wa rasulahu faqad faza fawzan azima.
ومن يطع الله ورسوله قد فاز فوزا عظيما.
Sai ce inna aradnal amanata ala samawati wal ardi wal jibali fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al insanu innahu kana zaluman jahula.
أن يحمل وأشفقن منها وحملها الإنسان. سبحان الله.
Kaga daga gyara harshe, ka daina ƙarya, ka daina gulma, ka daina batsa, ka daina kinibibi, ka daina tsegumi, ka gyaru, sai amanar Allah sai ta sauko. Sai ka fara ganin abin da wani ba zai iya gani ba. Gashi za ku kalli abin kai da shi, amma abin da ka gani bai gani ba. Sai ku ji magana iri ɗaya, amma abin da ka fahimta bai fahimta ba. Sai ku faɗi magana iri ɗaya, amma yadda kunnuwan mutane za su ji ba iri ɗaya ba. Wannan ya faɗa, wannan ya faɗa, amma na wannan daban da na wannan. So daka mu gyara harshenmu don mu ɗauki amanar Allah tabaraka wa ta'ala. Na'am.
Wa'alam.
Shehu Tijjani Allah ya ƙara mar yadda ce ka sani ya kai ɗan uwana musulmi.
Anna zuhuda.
Cewa gudun neman girma da neman suna da kwaɗayi.
Fi duniya.
Duk inda kuka ji an ce zuhudu, ba a wurin malamai ba, a wurin sufaye. Neman girma, neman suna, kwaɗayin abin da ke hannun mutane, shi ake kira zuhudu. Su malamai suna ganin zuhudu wai gudun duniya. Sai ka ga mutum ya guji duniya, baya zuwa harkokin duniya, ba rigar shi ta yi dauda, duk ta yage, yana sa silifas ɗaya ja ɗaya yalo, amma zuciyarsa mugun kwaɗayi a ciki. Ga ƙazanta, ga dauda, ga wahala, ga jahilci, ga munafunci. Kuma amma wai zuhudu yake. Ka yi sana'a, ka yi aiki, an gane ko? Ka ci halal, amma ka zamanto baka neman girma, baka neman suna, baka kwaɗayin abin da ke hannun wani, kai ne zahidi. Wannan shi ake kira zuhudu. Ba mun taɓa kawo muku hikayar waɗansu mutane su biyu ba? Ɗaya ya je zama wali, ya koma daji yana ibada a cikin kogon dutse. Ɗayan kuma yana gari kullum ana ta harkokin ibada da shi. Sai wata rana almajirin wannan na dajin zai zo gari, sai ce da Allah in ka je ina da wani amini, ka je ka ce ina gaishe shi, kuma ka ce na ce mun addu'a ya mun nasiha. Shikenan almajiri ya zo gari gaida babarsa, sai je inda aka aike shi. Kawai yana zuwa sai ga wani katon gida, bene, ya sha gilasai. A'a, sai ce kai, wallahi ba nan shehi na aiko ni ba. Ya sake tambaya, aka ce masa in dai wanda kake tambaya ne, nan ne gidan shi. Yana zaune ya ga wani mutum ya fito da babbar riga, ana ta fadanci, ya zo ya zauna, aka kawo kaji malam, ga raguna an gaggasa su. Ya ce mu muna can daji muna cin ganye ana shan taɓo, ya anya wannan mutumin ne ko aka gama kawai sai tashi zai tafi. Sai mutumin ya ce kai zo, me malamin ka ya gaya ma? Ya ce ka gaya mana. Sai ce eh dama cewa yayi in na zo in gaishe ku, kuma ya ce dama yana gaishe ku. Sai ce da me kuma? Bai gaya maka cewa mai masa addu'a ba? Eh ya ce ku yi masa addu'a. Sai ce ka ce na ce ba zan masa addu'a ba sai ya cire duniya a zuciyar shi. A'a, almajiri ya ji kamar koda mai bari, ya ce ka ji mutum da Allah kalli gidanka, kalli irin abincin da kuke ci, mu muna can cikin kogon dutse muna cin ganyen bishiya, ka ce wai a cire. To tun da dai shehinsa ne aiko shi bai iya magana ba. Ya ce kuma ka ce na ce ba zan masa nasiha ba sai shi ya gaya maka gaskiya. Tashi tafi. Shikenan ya tashi yana ta gunaguni, yana zuwa bakin daji sai ga shehinsa har ya fito tare shi. Yana hango shekaransa ba ce yaya ba ku haɗu da shi ba ne? Ce wallahi mun haɗu amma maganan banza ya faɗa. Ya ce kai ka san shi kuwa? Me ya ce maka? Ya ce wai ba zai maka addu'a ba sai ka ci da duniya a zuciyarka. Sai ya fashe da kuka ya ce abin da ya gaya ma gaskiya ne. Ya ce kaga dai muna tare da kai muna cin ganye ko muna cin tabo, amma kaga daular nan daga wallahi ni a raina take. Shi kuma kaga rayuwar da yake da wannan manyan kayan da wannan kajin da yake ci, ya ce wallahi duk ba sa gaban shi, rayuwar da muke ita ce a zuciyar shi. To irin wannan ne in ka gane ba za ka dinga zagin mutane ba. Wani za ka ga zahirinsa duniya amma can ciki Allah, wani kuma za ka ga zahirinsa Allah amma can ciki duniya. Saboda ka kyala mutane yadda aka su, abinda baka san shi ba ka bar wa Allah shi. Amma kar a dinga yi wa mutane hukunci da kaga mutum da wata babban mota ka ce wai dan duniya ne. A wallahi zai iya yiwa kudubi ne. Wallahi malam zaka ga wani kuma akan keke da riga ya gaggiya da slippers, amma wallahi shine halifan Fir'auna a zamanin Allah kuwa. Ka san mutane wanda sun ga talaka wai wali ne, duk talaka a wurin mutane wai wali. Su kuma mawadata ɗan da Allah ya rufa musu asiri sai a ce ai duk mutanen Ƙaruna ne, mutanen shedan ne. Ba haka bane, ba haka bane. Lamarin Allah a barwa Allah kayansa yadda yake.
To shine Shehu Tijjani ke saita mu akan hanya don mu dinga zama da mutane lafiya. Na'am.
Na'am, anna zuhda fi dunya.
Ya ce ku sani cewa gudun neman girma da neman suna da kwaɗayi fi duniya a cikin wannan gida na duniya mai kama da mafarki.
Yuwarrisu ilma.
Yana gadar da abubuwa guda biyar. Zuhudu, zuhudu. In ka bar neman girma, ka bar neman suna, ka daina kwaɗayin kayan mutane, ka wadata da ɗan yankan ƙubbar da kake yi da shushaina da kake da gasa nama a bakin hanya, ka gane ko? Ka lura da wannan cewa kai hanyar da Allah ya kaddara ma ka ci abinci kenan. Ba ruwanka da motocin wasu da gidajensu. Kai in suka baka alhamdulillah Allah ya saka, in ba su baka ba kar ka je maula. To in kai wannan, Shehu Tijjani ce to bari in gaya maka za ka samu abubuwa a cikin lamarinka ɗaiɗai har guda biyar. Me na farko?
Yuwarrisu ilma min ghairi ta'lim.
Yin haka zai sa zai gadar maka da samun ilimi ba tare da malami ba. Al'adar mutane wai dole sai an je wurin malami ake samun ilimi ko? To akwai ilimin da ake samu daga Allah kai tsaye ba tare da malami ba. Sai ya ce to gudun duniya yana sa ka sami ilimi ba tare da ka je makaranta ba. Na biyu,
Wala hadiya bi ghairi hidayati.
kuma yana gadarwa mutum da shirya ba tare da wani makhaluki ya shiryar da shi ba. Za ka ga wani ubansa ma ya mutu, uwarsa ta mutu, ya taso cikin yaran anguwa, amma bai taɓa shan sigari ba balle wiwi. Allah ne shirye da kayan shi. Haka Allah yake. Kai mamaki, Annabi Musa a gidan waye girma? Fir'auna. Samiri a wurin waye girma? Wurin Jibrilu. Wanda ya girma a wurin mala'ika shi ya kamata ya zama annabi. Wanda ya girma a wurin Fir'auna ya zama kafiri ko? Wai dan Allah ya gwada ma iko. Wanda ya girma a wurin Fir'auna sai ya zama annabi. Wanda Jibrilu ya rene shi sai ya zama kafiri. Saboda haka yan uwa a daina, kar ka ga mutane kawai ka dinga yi musu hukunci wani kaza, ba ruwanka, kai dai ita kanka kawai. Amma kada dinga shiga cikin ilimin Allah kana maganan da baka san shi ba. Zaka iske mutum a inda baka taba zato ba sai ka ga wali ne. Wallahi sai ka iske wani kuma a inda kake gani mutanen kirki ne amma zindiki ne. So in ko haka ne ba ka shiru kanka ka sani baka san wasu ba, ka kyala kowa. To
Wal izza min ghairi ashiratin.
na uku, duk mutumin da ya riƙe zuhudu, an gane ko, zai gadar masa da wato a menene ce girma.
Na'am.
Zai gadar masa da girma min gaira ashiratin, ba tare da dangi ba, ba yan uwa, ba abokan arziki, ba masoya, amma sai ga mutum ya sami girma.
Min ghairi ashiratin.
Ka sa akwai waɗannan mutanen da suna da mutane, suna da jama'a, amma Allah bai girmama su ba. Akwai wanda bai da kowa, kowa ƙinsa yake, amma sai ka ga yana ta girma, yana ta kumbura. Duk hanyar da zaka biya wulaƙanta sai ka ga bai wulaƙanta ba. Kuma sannan zaka iske bai da komai amma girma yake, kumbura yake, ƙasaita yake. In kana da hankali kiyaye shi, Allah ne ke kumbura shi. Bai da wasu mutane a bayan da za su supporting nashi, wanda za su girmama shi. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Shehu Tijjani Allah ya kara mar yadda ya ce to in kana so ka sami girma ba masu goyon baya, ka guji duniya, ka ci halal kawai. Yanzu yanzu nan Allah tabaraka ta'ala zai girmama ka ba jama'a. Na huɗu,
Wal gina min ghairi malin.
kuma shi zuhudu yana gadarwa mutum da wato wadata min gairi malin, ba tare da kuɗi ba. Wadata ba kuɗi. Ai mun sani cewa wadata ba da kuɗi ake samu ba. To Shehu Tijjani ce duk mutumin da ya riƙe zuhudu zai samu wadata ba kuɗi. Ba kuɗi ga wadata, ga ƙarfi, ga girma, ba jama'a. Mutum ya samu sutura ba yadi, ya samu makami ba kujera, ya ci abinci ba hatsi.
Yes.
Sai Allah. Wani ya ya ce a ci abinci ba hatsi, Allah ke. A hau makami ba kujera, a samu girma ba jama'a. Saboda haka Allah ya arzuta mu. Wannan shine na huɗu, wadata ba tare da kuɗi ba.
Qala sallallahu alaihi wa sallam.
Tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce,
Man arada an yutiyahu Allahu ilman.
Wanda duk yake nufi Allah ta'ala ya bashi ilimi ba tare da ya nema ba.
Bi ghairi ta'allumin.
Bi gairi ta'allumin, ba tare da ya nema ba.
Wa hudan.
Da kuma shirya.
Bi ghairi hidayati.
Ba tare da wani ya shiryar da shi ba.
Falyazhad fi dunya.
To ya guji neman girma da suna da kwaɗayi a cikin rayuwar duniya. Duk wanda yake son wannan.
Wa qala sallallahu alaihi wasallam.
وقال صلى الله عليه وسلم:
Kuma tsira da aminci su tabbata a gare shi ya ce,
إذا زهد العبد في الدنيا
idan aka ce bawa ya guji neman girma da neman suna da kwaɗayi a cikin duniyar mafarki,
أورثه الله ثلاث خصال.
to Allah ta'ala Ubangiji zai gadar masa da waɗansu ɗabi'u guda uku.
عزا من غير عشيرة.
Min gaira ashiratin, zai samu wata irin buwaya maɗaukakiya ba tare da wato danginsa ba.
نعم.
Ba dangi, ba wasu mutane, ba abokai, ba komai waɗanda za su rufa masa baya, amma ga girma ya zo.
نعم. وغنى من غير مال.
Na biyu, zai samu wata irin wadata min gairi malin, ba tare da cewa ya tara wata dukiya ta a zo a gani ba.
وعلما من غير تعلم.
Na uku, zai samu ilimi daga Allah min gairi ta'allumin, ba tare da ya wato ya je wata makaranta ba, ba tare da ya je wurin wani malami an koyar da shi ba.
نعم. نعم.
Qultu, Shehu Tijjani Allah ya ƙara mar yadda ya ce, na ce, na biyar daga cikin ɗabi'u, ɗabi'ar da zuhudu ke bayarwa,
قلت: والخامس من فوائد الزهد. نعم. محبة الله.
daga cikin amfanin zuhudu shine za ka samu soyayyar Allah.
نعم. محبة الله للزاهد.
Wato Allah tabaraka ta'ala zai so mai gudun duniya.
نعم. قال صلى الله عليه وسلم:
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce
للذي سأله
ga wani mutum da ya tambaye shi,
عن عمل
ya ce wa ya Rasulullahi, wani aiki ne mutum zai aikata wanda idan bawa ya aikata wannan aiki Allah zai so shi, sannan mutane ma za su so shi?
يحبه الله عليه ويحبه الناس؟ فقال صلى الله عليه وسلم:
Buɗar bakin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam sai ya ce,
ازهد في الدنيا
izhad fi duniya, ka guji duniya, sai Allah ya so ka.
يحبك الله، وزهد فيما في أيدي الناس
Ka dinga gudun abin da yake hannun mutane, sai ka ga mutane suna ƙaunarka, suna son ka.
يحبك الناس.
Amma in kana neman baƙin jini a wurin Allah, to ka so duniya. Duniya kishiyar Allah ce. Shi yasa da duniya da nafsu suka zama ƙawayen juna. An gane ko? Shi kuma shaidan yake kawo musu jama'a. To ita nafsu tana kishi ne da Allah. Yadda shaidan yake tsoron Allah, nafsu ba ta tsoron shi. Shi shaidan ko na Allah ya gani sai ya ga yana ɗan ja baya haka, amma nafsu Allah ma in ta gan shi za ta matso kawai ta ci gaba da maganganunta. In Allah ya tambayi shaidan waye kai, sai ce bawa. Waye ni? Sai ce Allah. Nafsu wace ce ke? Sai ta ce ni ni ce. Wane ne ni? Kai ma kai ne. Shi yasa ake yin azumi. Azumi shi kadai ne zai maganin wannan. Allah ya tambayi nafsu man anti wa man ana, ta ce anta anta wa ana ana, kai kai ne ni ma ni ce. Allah ya sa aka azabtar da ita, aka dawo da ita. Wace ce ke, waye ni? Ta ce kai kai ne, ni ma ni ce. Allah ya ce a koma, aka sake kai ta jahannama shekaru, aka dawo. Allah ya tambaye ta ce na gaya ma kowa ya tsaya a matsayin shi. Ka ji fa? Wai kowa ya tsaya a matsayin shi. Ina nan akan bakata, kai kai ne, ni ma ni ce. Sai Allah ya ce mala'iku su kai ta tekun yunwa. Aka kai ta ta ji yunwa sosai, tana ta ihu a ciki. Ba wani azaba fa, yunwa kawai. Sai Allah ya ce me take cewa ne? Ta ce wai a kawo ta ne, wai za a shirya. Allah ya ce a ɗauko ta, aka ɗauko ta, ko tsayuwa ta kasa yi. Wallahi sai da aka riƙe ta. Kuma ta sunkuyar da kai da ko ta yi wani haka. Da ta zo sai ta yi haka. Allah ya ce man anti wa man ana. Ta yi mukus. Anta rabbu wa ana al'abd. Kai Ubangiji ne, ni kuma baiwa. An ji jiki. To ko a yanzu idan ka ga mutum yana rigima da mutane kamar ni zai ya san ni kuwa, wallahi ya ƙoshi. Allah ko ya ƙoshi sosai, ya ci nama ya sha madara. Shi ne aka je yana kamar ni. Amma mutum yana jin yunwa, ya yi azumi, ya yi azumi, in ka zage shi ma sai ce kai haƙuri.
الله أكبر.
So da ya san in ma ba rigima za a yi duka za a mai. A to me ci? Nafsu ta yi la'asar, ta yi ladabi. To amma in kana ƙoshi nafsu sai ta dinga kumbura. To azumi yana ladabtar da ita. Na'am.
ومن أراد أن يكون الله معه
Shehu Tijjani Allah ya ƙara mar yadda ya ce duk mutumin da yake so Allah tabaraka wa ta'ala ya kasance a tare da shi a cikin kowane abu ƙanƙani da babba, Allah ya zama yana tare da kai a cikin abin.
في كل شيء فهو في أمور.
Sai ce to Wanda yake son haka ya sani cewa sirrin yana cikin abubuwa ne guda uku. Na farko,
قال الله تعالى.
Na farko shine attaqwa, na biyu al-ihsan, na uku as-sabru. Duk wanda yake so Allah ya zama tare da shi a cikin lamarinsa, ko ƙaramin lamari ko babban lamari, Allah ya shigo ciki, a dinga tsoronka. Malamai su dinga tsoronka, kuma baka san komai ba, su suka sani, amma Allah ya shiga cikin iliminka. Ko ba malamin da zai ce shi ya koya ma karatu, amma Allah ya shigo cikin ilimi. Qul huwallahu kawai ka haddace, amma Allah ya shigo cikin qul huwallahu. Wani kuma ya haddace Qur'ani duka, amma ba Allah ce. Tsubbu yake da shi, yana sauka ne ana biyan shi. Kai kuma qul huwallahu nan Allah kake gani a ciki.
Subhanallah.
To sai kaga wanda ya haddace Qur'ani yana tsoron ka, kai mai qul huwallahu.
Allah akbar.
In kaga an cuce ka, jahilai ne wanda ba su san komai, amma shi malamin in ya ganka zai ja baya, dan ya san ka, ya san ka. To haka nan kuɗi, sai ka samu miliyan 1, sai Allah ya shiga cikin miliyan ɗinka, sai wani ya samu miliyan 1000 ba Allah, sai kai ta kashe miliyan nawa na ce?
Ɗaya.
Miliyan 1, sai kai ta kashe miliyan 1, ku ta kashewa tare da shi, sai miliyan 1000 shi ta kare, taka ba ta kare ba. Saboda naka akwai Allah, ma inda kuma yanfadu wa ma inda Allahi
Baq.
baƙi. To sai ya dinga tunani ko kai ka samu kuɗin ba shi ba. Na taɓa gaya muku akwai wani shehin mu, Allah ya ƙara mishi yadda. Wata rana na ziyarce shi, shekara 27 kenan yau. A ƙasa ma na je wurin shi. Da lokacin kuɗin motar ma babu. Na je na gaishe shi, ɗan abin da na samu na ɗan dabino na kai mishi, da ɗan wani turare ɗan ƙarami da na kai masa, ta sai ya ce in je in yi alola, duk na yi datti. Na je ne alola na dawo haka, kenan muka yi sallah. Da muka yi sallah sai ya shiga maganganu haka yana, a lokacin maganganun da yake ba duka nake ganewa ba. Daga ƙarshe ma ya faɗi wata magana sai ya dare, akan Fatiha yake mun magana. Sai yake cewa na san ba ganewa za ka yi, amma za a kai shekarun da za ka gane har ka gane wani abin gaban wannan. Sai ya ce min ka sani ni a yanzu zan iya riƙe naira 100, zan shekara guda ina kashewa ba ta ƙare ba. Sai ni mamaki, wallahi ni dai na ji ne amma ban yadda ba, amma na san ahwalul auliya, saboda haka a matsayin shi zai yiwu, amma ta yaya a shekara na kashe naira 100? Da ya shiru kawai da ce, sai ce na san baka yadda ba ko na ce a hakarar kulla halayen ku da sallama, amma ta ina? Sai ce saboda Allah ya riga ya shiga lamarina. Ya ce kai ƙoƙari Allah ya shiga lamarinka. In Allah ya shiga lamarinka, kuɗi kaɗan za ka yi ta kashe su. Ya ce yanzu idan na saka naira 100 a cikin aljihuna, zan yi canji naira biyar biyar zan zuba a aljihuna, zan ta zaruwa ina kashewa, zan ta zaruwa ina kashewa. Da almajirai za su yi layi a ƙofar gidana tun safe har dare ba za ta ƙare ba.
Allah akbar.
Zan ta basu, zan ta basu, sannan kuma in na shiga gida in ba iyali na kuɗin cefane.
Yes.
Ya ce matsalar kaɗai ne wani ya zo ka hana shi cewa zai ƙare, shikenan sai su ƙare.
Ayya.
Ya ce amma matuƙar wani zai zo baka tunanin zai ƙare ba, shi ma ka bashi ba za su ƙare ba. To ina ta mamakin haka, ina ta mamakin haka, sai daga baya abin da bai wuce shekara 10 ba sai na fara gane abin kaɗan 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 kaɗan. Mun taɓa zuwa masallacin juma'a ni da wani bawan Allah a garin nan yake. Sai almajiri ya zo ya bara, sai na laluba, dama ina da naira 1,200. To sai na laluba in bashi 200, sai na zaro 1,000 da zan maida. Sai na tuna shehin mu Shehu Malam Umaru Sanda radiyallahu ya ce in har ka zaro kuɗi za ka bayar, ko za ka bayar hidiman masallaci, ko za ka ba sharifi, ko za ka ba almajiri, in ka fito da shi kar ka maida. Sannan ba a neman canji. In za a ba almajiri sadaka ba a neman canji. In za a ba da gudunmuwan maulidi ko masallaci ko na, kar ka ba da 1,000 ka ce a baka 500, ka kira talauci. Miƙa annabi ka ba. Hidiman maulidi in ka bayar ka taɓa tunanin fa mutanen ka ba, kai tsaye annabi aka ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shine bambancin kuɗin maulidi da kuɗin da za ka ba wasu. Mun taɓa ba ku hikayen Malikul Muzaffar. Na'am. Ba shi maganan Malam Shehu Malam Umar Sanda yake cewa shi ya taɓa ji Malam ya faɗi.
Wannan magana da kuka yi, idan ka ɗauko 1,000 a lokacin In ka fasa bashi, ya ce ka zama manna inal khair.
To.
Allah ne ya riga ya bashi, kai kuma yanzu zaka hana.
La haula wala quwwata. Ka ji ko? Wai kai sanda ka zaro to Allah ya bashi. In ka maida ka zama manna'il khair. So da ka mika. To da wannan almajiri ya zo sai na mai, sai da zan maida sai na mika. Shi wannan mutumin da muke tare da shi, wallahi babban mutum, sai ya riƙe baki. Shikenan to a masallaci ne sai bayan mun ta zai ce akram kallah, ɗazu ko an gane abin da aka ba almajiri. Sai na ce ranka ya daɗe, na gane mana, ba 1000 na bashi ba. Kuma wallahi ni ita kenan nake da shi, ita kenan. Bayan mun sauka sai ɗauko 10,000 ya bani, sai na ce yanzu ranka ya daɗe, kai kana da irin wannan kuɗin ma kake mamaki na ba da 1,000? Na ce ai ba wani abun mamaki, ni Allah na ba, ni ba almajiri na ba ba, Allah na ba. Haka nan in zaka ba da gudunmuwan maulidi, manzo Allah ka ba. Kar ka taɓa yin ƙiyastawa cewa da kuɗin maulidi da kuɗin marayu da kuɗin da zaka ba 'yan prison ka ɗauka daidai ne. Wallahi ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. Nauyin naka ya fi wancan nauyin naka. Ka san a ƙwaƙwalwar mutane za su yi tunani, ah to an ka ba maraya ai ka ji tausayin shi ne, ai ba daidai ba ne. Wannan ka bayar kai tsaye maulidi ka ba, eh to annabi ka ba. Wannan kuma annabi ya ce a tausaya marayu, to shikenan ka ba su lada za a baka. Za a ƙirga abin da ka bayar, sai Allah tabaraka ta'ala ya duba abin da zai baka. Amma in ka ba annabi ya shiga hannun shi, ba wanda ya sai ce maka abin da za a baka. Amma mafi yawa kwakwalwar malamai ba za ta yi gane wannan. Su kawai za su ga daɗe ne, ai wannan maulidi ba shanu za a yanka ba da abinci, to wannan kuma maraya ne, bawon Allah, baban shi ya mutu, ai a bashi ya fi wancan. Wallahi wancan ya fi wannan.
Subhanallah. Sallallahu alaihi wasallam.
An taɓa yin haka da Malikul Muzaffar, sarkin Irbil, wanda shi ya fara yin maulidi haka public, ya fito a tara jama'a, shi ne farko. Shi idan ya yi maulidi fa sai an yi wata guda baka ji kukan kaza ba, duk ya yanka su. Allah mala ya siye su, duk ya yanka su, sai an jima kamun ka ji kukan rago. Duk wani nau'i na abincin da ake ci yana yanka, raƙuma, shanu, tumakai, awakai, kaji, zabi, agwagi, hattan tabaru yankawa yake. Shikenan sai ana ta ba da fata, malamai suka ce ai wannan kuɗin da yake kashewa yayi yawa, dama marayu yake ba dama. Shikenan wata ran kwatsam da daddare ya gama salatinsa ya kwanta, sai ya ga manzo Allah. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce Malikul Muzaffar, abin da kake ba mu mun karɓa, Allah ya ninka maka. Sai ya ce ya Rasulullah, amma malamai sun ce wai abin da nake kashewa na maulidin nan yayi yawa, dama marayu nake ba. Ya ce da su kake ba, ba za su gaya ma haka.
Subhanallah.
Ya ce hassada suke mu.
La hawla wala quwwata illa billah.
Wallahi haka annabi ya gaya masa. Ya ce ka sa wani malami a gaba ka dinga bashi miliyoyi, ka ji zai ce ma yayi yawa. Ya ce ni ne za a ce ana bani yayi yawa a ba marayu? Ka je ka sa wani malami a gaba ka dinga mai hidima ka gani. Wata zai ce ah haba yalla bai, da ina ma wannan abin, dama marayu ka ba. Wallahi ba zai gaya ma wannan, zai lamushe kayan shi kawai. Ka sa abin da yasa zai ce ma marayu? Suwa suke kula da marayu? Malamai. Saboda ka shi ma maraya ne. To amma wallahi ba kowa ba ne yake zai gane irin wannan abu. Saboda ka in za ku ba marayu ko za ba su za a ba ba yawwa, to shikenan sai ai. Kuma wani business ne mai lafiya, in za a ba marayun ko za a je ba jama'a za su gani ba, to wani ma in ya gani sai ce ah aka rauka Allah, ashe ana to ya mu ba a gaya mana ba, to ai ƙofa a buɗe take, shi ma sai in gizo na shi, shikenan sai ai ta harka. Amma annabi ka bashi ba wanda ya sani, silently kai da shi kawai kuka yi harkar ku. Saboda haka a gane, za ga wata wasiƙa kwanan nan tana yawo, shi Ibrahim ya rubuta ta, ya ce kar ku ji ciwo in za ku kashe wa annabi kuɗi, wanda ba su sani ba sai su ga yawan kuɗi. Amma shi ne annabi ya ga masa, ya ce masa wani dirhami ɗaya da za ka bani ya fi dirhami 1000 da za ka ba almajiri ko maraya. Nauyin dirhami ɗaya ka bani in karɓa ya fi dirhami 1000 da za ka ba wani almajiri ko maraya. In aka auna wanda na karɓa da wanda maraya ya karɓa, nawa ya fi nauyi a wurin Allah. Saboda haka yana da kyau a taimaki marayu, a taimaki dukkan talakawa da bayan Allah, amma kowane abu yana da lokacin shi. Yanzu misali kaga in aka ce maka azumi ya zo, to kar a taɓa manta da almajirai da marayu.
Da prison ai ta zuwa ana wannan, amma maulidin annabi ya zo. To so ake raƙuma su san annabi ya zo, shanu su sani, raguna, tumakai, awakai, zabi, agwagi, kaji, tantabaru, tukunya ma ta san annabi an haife shi, wuƙa wuƙa ta sani, mata cikin gida idanuwansu su sani har su ta kuka saboda hayaki, sannan haƙora su san annabi ya zo, maƙogoro shi ma ya ce sallallahu alaihi wasallam. Shi ne hikimar. A zahiri za ka kama wai ana yin abin ne haka, a baɗi ne su sufayen da suka shirya abin ba da ka suke ba. Kaga hatta makwabta da sauran mutanen gari har da wanda ba musulmai ba, wallahi za su san cewa wannan watan fa daban ne, wani abu ya faru. Amma aka rage wa abin ƙarfi, aka juyar da akalar wani wuri, to za a rage kwarjinin abin a idan halitta. So ake a dinga yanka dabbobi, a dinga ciyar da abinci duk wanda ya zo wurin. Saboda haka in Allah maka wadata bayan ka yi wannan kuma ka je ka yi wancan nan, amma kar ka juya wannan zuwa ga wancan, kar ka juya. Allah ya ba mu sa'a. Na'am.
Na'am, qala Allah ta'ala.
To abu na farko shine a tsoron Allah. Allah Tabaraka wa ta'ala ya gaya mana a cikin suratul Baqara aya ta 194, ya ce wa'alamu anna Allah ma'al muttaqin.
بسم الله الرحمن الرحيم. الشهر الحرام بالشهر الحرام والحرمات قصاص، فمن اعتدى عليكم فاعتدوا عليه بمثل ما اعتدى عليكم، واتقوا الله واعلموا أن الله مع المتقين. صدق الله العظيم.
Sadaqallahu alazim. Wai kun san abin da ya sake kawo aya? Wai don kusanciya duk maganar da yake faɗa ba da ka yake faɗinta ba. Ya ce muku abu uku wanda duk ya riƙe Allah zai zamanto tare da shi. Na farko sai ce tsoron Allah, ko? Na biyu sai ce kyautatawa. Na uku haƙuri. Sai ce to na farko tsoron Allah nan Allah ne fa ya faɗa. Ya ce me?
Wa'lamu anna Allah ma'al muttaqin.
Ku sani cewa Allah yana tare da masu tsoron Allah. Na biyu,
Wa qala Allah ta'ala.
Kuma Allah maɗaukakin sarki ya faɗa a cikin suratul Nahali aya ta 128, inna Allah ma'al ladzina taqaw.
بسم الله الرحمن الرحيم. واصبر وما صبرك إلا بالله ولا تحزن عليهم ولا تك في ضيق مما يمكرون. إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. صدق الله العظيم.
To ka gani ko, na farko in ka ji tsoron Allah, Allah yana tare da kai, domin ya faɗa wa alamu anna Allah ma'al muttaqin. Na biyu, idan kana kyautayi, kana kyautatawa, ka kyautatawa iyayenka, ka kyautatawa matarka, ka kyautatawa ƴaƴanka, ka kyautatawa makwabta. Ka san ba a so ka kyautatawa makwabta ba ka kyautatawa iyalinka ba. A so. Ko wa'azi ba a so ka fito ka dinga yi wa mutane wa'azi ko matarka yar asharar lace. Ka fara yi mata wa'azi. Ka fara yi mata wa'azi. Ba a so ko wadata kake da shi kar ka fito waje kana ba mutane kuma ga yan uwanka kuma su kuma suna jin yunwa. A'a, ka ba su, sannan in ya rage ka bayar a waje. Haka nan wa'azi ka fara yi a gida, sannan ka fito bayan iyalanka sun gyaru sai ka fito waje kai wa'azi. To shine idan ka zamanto mai kyautatawa Allah zai zamanto tare da kai. Dan ko ya faɗa ya ce lalle hakika cewa Allah yana tare da waɗanda suka tsorace shi
Inna Allah ma'al ladhina taqaw wallazina hum muhsinun.
Da kuma waɗanda suke masu kyawawan ayyuka.
Wa qala ta'ala.
Na ƙarshe Allah tabaraka ta'ala ya faɗa.
Wallahu ma'as sabirin.
Wato Allah ya faɗa a cikin suratul Baqara aya ta 249, sannan ya faɗa cikin suratul Anfal aya ta 66, ya ce wallahu ma'as sabirin.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألا نخفف الله عنكم وعلم أن فيكم ضعفا فإن تكن منكم 100 صابرة يغلبوا 200 وإن يكن منكم 1000 يغلبوا 2000 بإذن الله والله مع الصابرين. صدق الله العظيم.
Sadaqallahu alazim. To wannan shine ƙarshen karatunmu. Kun ga Yau a kun ga ku lura da abin da ya faɗa.
انتهى. نعم.
Ai cewa wa man arada an yakuna Allahu ma'ahu fi kulli shay'in fa huwa fi umuri. Duk mutumin da yake so Allah ya zamanto tare da shi a cikin dukkan lamura. Ko da yake mu yanzu ba mu cika damuwa da wai Allah ya zamanto tare da mu ba. A honorable wane yana tare da ni, yallaɓai wane yana tare da ni, alhaji wane yana tare da ni, mai girma wane, wannan zancen banza ne a wurin sufaye. Ina ruwanka da wani? In fa ka shiga wannan hanyar da muke magana a kai, kai suluki, to ko ɗanka ne ya zama wani, ba za ka tashi ka tattaka ka je wurinsa ba ba don zumunci ba. Ko ƙaninka ko wanka sai ya zamanto ya samu wata kujera babba a gwamnati yana karɓan daloli, to in za ka je wurin shi ka san me ya kai ka na zumunci, amma ba wai wannan harkar tashi ba. Kar ka dinga tsoma mai baki a harkar shi, ko ka dinga zuwa ofis ɗin shi kamar yadda malamai suke yanzu. Ka ga malami hafizin Qur'ani ya haddace Alqur'ani, kullum sai ya yi sauka, amma sai ya tashi ya je ofis ɗin wani mashayin taba, ya je ya zauna a ofis a aje shi awa 3 yana shan ti, sai ya sha kofi 12 kama a gan shi. Karuwai su ta shiga suna fita, kuma yana zaune da carbin shi yana ja yana ja, yi bacci ya tashi, yi bacci ya tashi. Wani lokacin an kawo shayin masu an tashe shi, kuma yana ofis ɗin wani, kuma wai malami ne. Shehu Tijjani bai yadda da wannan ba, Shehu Ibrahim ba su yadda ba. Kaga wannan rayuwar da kaga muna yi, ko maulidi za a yi ɗin nan, wallahi ba su yadda wai mu je wurin gwamnati mu ce wai gwamnati ta ba mu wani abu mu yi ba. Wannan duk mu muka sa kanmu fa. In ka shirya za ka yi abu ko ka yi kawai na Allah su gani su zo su yi. Amma haka kawai ka shirya za ka yi abinka kuma kana bin mutane, wallahi muna da maulidi da za mu yi, wallahi kuma har yanzu wallahi ko buhun shinkafa ɗaya ba a siya ba. Ka ji wani magana. In ka ga an baka ko to siyasa ce ta zo. Su 'yan siyasa suna da wata ɗabi'a, suna son irin wannan. In ka zo a lokacin sai su baka, saboda za ka yi musu kamfen, sai su gaya ma za su zo, sai su baka duk abubuwan da za a yi, sai su zo, sai ya zama ba annaba ake magana ba a wurin, honorable ake magana. To kai a zatanka annabi zai zo irin wannan wasan? So da ka so ake in za ka yi maulidi ko ka shirya, in wani ya gani sai ya ce a ashe za a yi maulidi, to ga namu, falillahi alhamdu, soyayya ce shi ma a karɓa nashi. Amma haka kawai baka aje ko kobo baka ce za ka yi maulidi, ku dinga yawo da gwangwani da menene, kuna yawo kuna cewa mutane wai su baku kuɗin maulidi, ko kuma za ku gina wani abu sai ku dinga zuwa kuna roƙon mutane. Wannan duka shehunanmu ba su yarda da shi ba. So da haka ƴan uwa mu gyara halayenmu. In muna so Allah ya zamanto tare da mu, to taqawa shine na farko, na biyu ihsani, na uku haƙuri. To shine wannan aya ita ce ta ƙarshe da Shehu Tijjani ya kawo, ya ce me? Wallahu ma'as sabirin.
Wallahu ma'as sabirin.
Ku sani cewa Allah yana tare da masu haƙuri.
Intaha.
To magana ta ƙare gaba ɗaya.
Sallallahu ala sayyidina Muhammad.
Tsiran Allah da aminci su tabbata bisa annabi wanda yake abin yabo sama da ƙasa, da iyalan gidansa da sahabbansa,
wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima.
Wai sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Sallallahu alaihi
Saboda haka yan uwa, wannan karatu ne ba wai karatu ba ne da ake yin wa'azi da shi. Shi karatun Shehu Tijjani ko karatun Shehu Ibrahim karatu ne da ake yin aiki da shi, ba karatun da zaka je kana zagin wani ba. Yanzu wannan karatun da muka yi dukkan mu za mu ji kamar da mu Shehu Tijjani, ba irin karatun da zaka ji ana cewa an cicciki suwana ba ne. A wannan ba layin bayin Allah ba. A karatu ne da kai zaka ji an caccake ka, ba wasu ba.
Yes.
In ka gyaru to ina ruwanka kuma da wani, amma baka gyaru ba kana zagin wasu kuma. Saboda haka yan uwa, wannan karatu, wannan wasiƙa mun kai sati nawa kenan muna karanta ta?
Sati uku.
Sati uku, sai yau Allah ya kammala ta. To da za mu koma bayan mu bi a hankali, ya gaya mana in kuna son imani gashi abu biyar ne, ba haka ya gaya mana ba? Wanda yake so ya samu imani, to a wanda ke son shiriya yana cikin abubuwa guda biyar, ko ba haka ya ce ba?
Na farko al'imanu billah, na biyu al'inabatu ilallah, na uku mujahadatun nafsi fi da'atillah, na huɗu ittiba'u rasulillah, na biyar al'itisamu billah. To haka zaka ga wasiyar duka, wanda yake son abu kaza abu uku ne zai bashi, wanda yake son abu kaza abu biyar ne zai bashi, wanda yake son abu kaza abu bakwai ne zai bashi. To sai mu sake komawa gida mu ɗauki wasiƙan mu tabi mu tabi mu tabi mu manta da mutane. Amma ba za ka iya manta da mutane ba, baka da abu uku: ba ilimi, ba kuɗi, ba Allah. Shi ne muke cewa a yi karatu, a yi sana'a, a yi ibada. Matuƙar kana karatu, don ka bar halitta za ka ɗebe kewa da Allah, za ka karanta Alƙur'ani. Amma baka haddace Alƙur'ani ba, baka san hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya za ka zauna kai kaɗai? Dole ka zo majalisa ma a zagi wani, a ɓata wani, a yi ƙazafi, a yi sharri, a yi batsa da sauransu. To amma me, ka san Alƙur'ani, zauna ka karanta abinka. Ka san hadisan Annabi, zauna ka karanta. Ga carbinka, yi zikiri, salati, istighfari da sauransu. Sannan idan ba ka da kuɗi, shi kuma duk iliminka wallahi sai ka fita. In kuma kai ka jure, ‘ya'yanka fa, an kwana ba a ci abinci ba, yara na kuka, iyali ta yi magana, komin zuhudinka, komin tsantsaininka, wallahi sai ka buga wayar wani, sai ka je ka ƙwanƙwasa gidan wani. Ba a faɗi ba? Shi yasa aka ce ai sana'a. Allah tabaraka ta'ala zai iya sa ka je aikin hajji da sana'a yankan kumba. Shi ba kankantar sana'a ba, albarka ake magana, albarka. Saboda haka kar a rena sana'a, a dinga yin sana'a, ana karatu, ana ibada. In dare yayi kowa yayi bacci, ka tashi kai ta nafulfuli, kai ta nafulfuli, kai ta tunani irin laifukanka, halayenka. In ka shagaltu da halayenka ba za ka kalli halin wani ba. Da an ce wane yana aikata abu kaza, ka ce "Ah, ikon Allah, ni ma ina yi fa, kaga Allah ya rufa mun asiri, ya tona nawa ne, astaghfirullah, astaghfirullah." Haka su bai suke so almajirin sai ya zama. Amma kirikiri dan rashin kunya a faɗa maka halin wani bayan kai ma kana yi, kuma wai ka je kai ma ka faɗa. Ah, wannan ba sufanci ba. Shi sufanci da an faɗi halin wani aka ce ai gawa ne yana yin aiki kaza, sai ka ji gaban ka ya faɗi. Iko Allah, ni ma na taɓa yi, ko kuma dama ni ma ina yi. Gashi Allah ya rufa mun asiri, ya tona nashi, Allah ka sake rufa mana asiri, shi kuma Allah ka kiyaye shi, Allah ka kiyaye mu, Allah ka yafe mana. To amma kirikiri mutum ya zauna yana mazurai, yana faɗin halayen wani bayan yana yin irin waɗannan ayyuka. Saboda haka don Allah mu gyara halayenmu, kar mu dinga zagin mutanen da ba aƙidan mu ɗaya da su ba. Mun faɗa muku cewa ba sai an yi ɗariƙa za a shiga aljanna ba. Ba yau ba, mun gaya muku tuntun. Ita ɗariƙa hanya ce shortcut kawai zuwa ga Allah. Amma ba a ce maka wanda baya ɗariƙa ba mutumin kirki ba. Za ka iya samu mutanen kirki da yawa, sai ka samu ɗan ɗariƙa kuma ɗan cuwa-cuwa, ɗan 419. Ga wani kuma can shi ko ɗariƙan ma bai, amma mutumin kirki ne wallahi. So da haka kar ku ringa yin abu haka a cewa sai ɗan ɗariƙa kaza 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 kaza, wanda baya ɗariƙa kaza ne shi. Wannan ba aƙidar Shehu Tijjani ba ce. Allah ya ba mu sa'a, shi kuma Shehu Tijjani Allah ya saka masa da alkhairi. Haka za mu riƙa yi, muna ɗauko wasiƙunsu muna gaya mana domin mu dawo cikin hayyacinmu, mu daina cutar da 'yan uwanmu mutane. Ya Rabbi, ya Rabbu, ya Rabbahu, ya Samadu, fa kun mugisan lana ya wahidul ahadu, ya barru, ya witru, ya ainal muradi ajal, ya man la lahu shafa'un kalla wala waladu, agis ubaidan wa farrij karbahu abadan, ya man la shabiya lahu waqan wala niddu, anta al-giyasu li kulli khaifin wajalin, ya rabbu, ya haqqu, ya man la lahu diddu, farrij li ummati khairil khalqi gammahum wa la yanaluhum nasabun wala hasadu, بالمصطفى المجتبى المختار سيدنا محمد طاهر الأنساب أحمد، صل وسلم على خير الورى جددا محمد آل أصحابه سند. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Kamar yadda aka faɗi cewa kafin fara karatu akwai manya-manyan baki waɗanda kuma za mu iya cewa ma ba baki ba ne, masu gida ne. Farko akwai mai girma Alhaji Ibrahim Abubakar Garba Tafida, sarkin samarin Agege. Wannan bawan Allah mun sani tun kafin a fara wannan ginin, tun ana maganar fili Yake kishi, yake ƙoƙari. Alhaji Aminu Biyu ya san abin da muke magana da sauran yan uwa, ya ba da gudunmuwa. Sannan aka zo aka fara gini, ya ba da gudunmuwa. Ba shi kadai ba, tare da ɗan uwansa kuma aminin mu Alhaji Muktar Fafa Idiyar ba daga Lagos, shi ne ɗan uwansa gashi nan. Shi ma a lokacin da muka yi wuta akwai gudunmuwan shi. Sannan aka zo ana maganar fili, akwai gudunmuwan shi da ya bamu. Sannan an fara gini, shi ma ya bamu gudunmuwa, shi ma Allah ya saka masa da alkhairi. Sannan akwai ɗan uwanmu shi ma aminu su ne ga nan, shi ma sun taho tare da shi, wanda gidansu shine farkon masauki na a Lagos. Ana kiransa Alhaji Ibrahim Ado Yarima Agege. A gidansu nake sauka har Allah tabaraka wa ta'ala ya sa na san mutane, mutane suka sani, sannan na fara sauka a wasu wurare daban. Shi ma yana wannan mazauni. To sannan akwai babban mukaddami bawan Allah daga cikin salihan bayi, shine a Sheikh Malam Muhammad Mujtaba, wato Salahuddin daga Maiduguri Madinatu, wanda mahaifinsa yana daga cikin waɗanda suke zama kusa da Maulana Sheikh Abdul Fathi. Idan ana maulidi, shehi yakan karanta, in ya fasara da Hausa za a karanta da Barbanci, za a karanta da Nufanci, za a karanta da Yarbanci, ana karanta da yare-yare. Wanda ya san Maiduguri Madinatu zamanin Sheikh Abdul Fathi ya san abin da nake magana. In yi karatun maulidi zai bayar, za a karanta da Barbanci, za a karanta da Nufanci, za a karanta da Yarbanci da sauran yarurruka. To mahaifinsa yana daga cikin waɗanda suke zama kusa da shehi, in an bashi yana yi. To bayan wafatin mahaifinsa kuma yanzu wanda yake zuwa Madinatu maulidin Maiduguri, to zai iske wannan bawan Allah shine a zaune a kujerar mahaifinsa. A yanzu haka in ana maulidi, in halifa yayi, to yana daga cikin waɗanda za a ba su suma su gudanar da abin da iyayensu suke gudanarwa. Sannan a wannan mazauni akwai ɗan uwana wanda yake kuma ɗan uwana ne na jini, ɗan uwana ne cikin Allah, wanda mahaifinsa da babata uwa ɗaya uba ɗaya su, shi ne Alhaji Murtala NDC anguwar Kaji, shi ma yana zaune da mu a wannan mazauni. Sannan akwai shugaba mai girma wanda da'iman duk sanda ya ji wani motsi, yanzu kwanan nan ya ji labarin Sharif Umar ya zo, ya taso tun daga Malumfashi ya zo ya gaisa da Sharif Umar, ya koma Malumfashi. Sannan kuma ikon Allah ya ji labari gobe shi Abdul zai rufe tafsirinsa, sai ya sake tasowa kuma ya taho. Shine Alhaji Jabiru wato Usman Lado Malumfashi, Allah ya saka masa da alkhairi. Sannan akwai ɗan uwanmu ma'abucin diwani daga Katsina, Salisatul Buldani, shine Sayyidi Muhammad Almahi a sahibin diwani daga garin Katsina, shi ma yana zaune da mu a wannan mazauni. So da haka Allah ya albarkace mu da waɗannan mutane.